An san ɗan adam ɗan adam ne, amma ya samu karɓuwa makamanciya ta abin nan. Saboda haka wannan ɗan taliki ina iya cewa ɗan halak ɗin Sardauna ne.
Kai kada ka iso mana nan, kawai wanda iso.
Wannan taliki da zan kira a yanzu, ina faɗa muku wani abu, abin da yasa yake cewa ina daɗa ganin girman Sardauna. Ni ya faɗa mun, ya faɗa abokan zancensa, ya faɗa a gidansa, ya faɗa a waje. A zamanin Sardauna, Sardauna ya tura minista Ibrahim Tako Galadima ya je har makarantar Bida, ya ɗauko shi yana ɗan mitsitsi, yau ya gashi ya gundume wana. Hausa suka ce da abu biyu kake samun jama'a, da fuska da hannu. Wannan ɗan talikin yana ba da fuskar, domin kowaye kai in ka zo kuka zauna da shi minti 15, 20, ba za ka tafi ba sai ka ji kana son sa. Idan malami ne kai, ya baka girman ka na malami. Idan mai sarauta ne kai, ya baka mutuncin ka na mai sarauta. Idan ma'aikaci ne kai, ya baka mutuncin ka na ma'aikaci. Idan ma na baya da shi ne, na baya da shi sai ya ji daɗin ya zo ya ga na gaba da shi. Kai ko shege ne ma shaki ya zo wurinsa, ya san yadda zai zuci.
Abin da an gwama. Kowanne da ina da irin wannan halin.
Sannan Allah ji kansa ya gafarta masa, uba ne ba mu sami irinsa ba, amma akwai wani ɓangare da nake ganin wannan ɗan taliki shi ma da irin nasa. A zato na, tun da Najeriya ta faru ba a samu wanda ya san kan tsiyan Najeriya irin ɗan talikin nan ba.
Yanzu haka ba ana magana ne yanzu tana nan ji ana ji ko ina ana ji. Ƙwarai. Ina yake?
Wannan da zan kira ɗan talikin nan, gashi da ƙwazo, ga jarintaka, ga kuru.
Wannan motar ta ne.
Dan ban taɓa sanin kuru irin kurin da ya yi ba. Kowa ya san shi, ba sai na maimaita a nan ba.
Akwai bidiyon yana kallon?
Wannan ɗan taliki shi ne a gwamnati irin ta soja, ba ta mu ta farar hula ba, mu da muka ce mun iya. Ya jawo wa Najeriya suna da mutunci a idon duniya. Yadda muke wa Sardauna addu'a Allah ya ji kansa ya gafarta masa, kai ma mu ne maka addu'a Allah ya sa ka wanye lafiya.
Amin.
General Ibrahim Badamasi Babangida. Ko wani kirari zan masa ne da mata suke cewa ɗan annabin maza.
Zai ƙara zuga shi. Kai, wato wanda jaridan na masu ma dai kai a ƙyale su garan su abu.
Ni ma a wurina shi ne. Ga sarakuna iyayensa ɗan lele ne. Ga abokansa amintaccen amini.
Kaga abin nan ya kusa faɗuwa wallahi.
Ga mu da muke yayyansa ɗan annabin maza.
Allah ku yi hankali.
Ranka da shugaban ƙasa, na faɗi kuma da gaske nake, haka Allah ya shirya. Duk abin da aka ce ka zo shi, insha Allah zai alheri. Na san da wannan, haka Allah yi ba yin mu ba ne. Yana da ƙashin arziki ba na tsiya ba. Idan ya ɗauko soso sosan arziki yake goga ba sosan tsiya ba. Alhamdulillahi, haka Allah ya shirya. Don haka ina kira ga shugaba, kuma in faɗa muku, in faɗa maka shugaba, a nan da za ka zo babu irin aminanka da babu. Ga dai Chief Launcher Aminu, sannan ga Abiola Abiola, sannan ga Aminu Aminu, duk ga sunan suna nan. Mai direba yana nan, wane ne yana nan, duk ga suna nan, mata ma na nan, maza ma na nan, sun zo ne domin ka. Ya ka taho Ibrahim, ya ka taho Ibrahim, ya ka taho Ibrahim.
Distinguished ladies and gentlemen, it is now my greatest honor and privilege to invite our most beloved and most respected President, General Ibrahim Badamasi Babangida, Commander-in-Chief of the Armed Forces of Nigeria, to please deliver his address. Your Excellency.
The Chief Master of Ceremony, Dr. Yusuf Maitama Sule, inviting the special guest of honor, President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria, General Ibrahim Badamasi Babangida, to declare this auspicious launching open. Open.